Da mamaki a ga cewa a Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno, an samu matashi da ya ƙirƙiri jirgin sama mai tashi ba tare da matuƙi ba, musamman ganin yadda suka sha fama da matsalolin tsaro na tsawon lokaci. To sai dai rashin tsaron bai hana Ali Hassan Kyari, wanda yake ajin ƙarshe a tsangayar koyar da kimiyya da ake kira physics na jami'ar Maiduguri, ƙirƙirar jirgi wanda baya amfani da matuƙi, wanda kuma zai taimaka wajen abubuwa da suka shafi inganta tsaro da rayuwar al'umma.
Gaskiya abin da ya sa na yi wannan abu, na kera wayan abubuwan domin tsaro, don tsaro halin da muke ciki gaskiya abu ne wanda na tada hankali. To kaga wayan zai iya ɗauko musu bayanai, sai kuma wajen noma za a iya amfani da shi wajen feshi irin maganin kwari hakan nan, sai kuma wajen ɗaukan foto. Kaga yan wanda media da su journalist za su iya su amfani da shi wajen ɗaukan information da sauransu.
Irin waɗannan jirage da ke tashi sama ba tare da matuƙa ba dai, ana iya ƙera su ne kawai a manyan ƙasashen duniya da suka ci gaba. To sai dai wannan matashi yana amfani da kayayyaki da ake samu a cikin gida wajen ƙera waɗannan jirage masu tashi ba tare da matuƙi ba, kuma yana iya biyan buƙata kamar wanda aka ƙera a ƙasashen waje. Yanzu haka dai ƙarancin masu gidan rana da rashin samun izini daga jami'an tsaro ne ke zama ƙalubale ga wannan matashi da ya yi jiragen da yawa ta yadda al'umma za su amfana.
Abu gashi nan zaka kera abun ba za ka yi testing ba, ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Saboda dole sai an ko da ka kirkiri abun sai ka yi testing tukuna za ka san cewa eh, ka yi nasara game da abun da kake yi. Haka wallahi. Sai kuma ƙalubale na wajen ba support har yanzu.
Fikira da wannan matashi ya yi amfani da shi wajen ƙera jirage masu tashi ba tare da matuƙa ba ya baiwa matasa da dama sha'awa da suka yi fatar ya samu tallafi ta yadda sauran matasa ma za su amfana da basirarsa.
In ka duba abubuwan da ya yi, ba abubuwa ne wanda za ka gan shi kasafai cewa a'a, bari a bar shi kawai a wuce ba. Abu ne wanda yana buƙatar tallafi sosai. Kuma abubuwan da ya yi abubuwa ne wanda ake samun su a irin ƙasashe irin na waje. Amma shi kuma Allah ya basa basira, ya amfani da kayansa irin na gida, ya yi ƙoƙari, kuma gashi alhamdulillah abu ya yi kyau.
Ƙungiyoyin matasa a jihar Borno sun ce suna fafutukar ganin an ƙarfafa gwiwar irin waɗannan matasa domin ganin haƙarsu ta cimma ruwa.
Mu a matsayinmu, ɗaya daga cikin abin da muka yi shine akwai letter of appeal and consideration wanda mun gabatar da shi yanzu haka a fadan gwamnati na jihar Borno domin a ga yadda za a tallafa masa. Muna kuma ƙoƙarin ganin yadda za mu zauna da wasu daga cikin jiha da kuma wanda ba sa na wannan ma jihan, ganin cewa an sa masa hannu a abin da yake so a yi. Kuma muna da sanin cewa a fadar shugaban kasa, ƙarƙashin kulawan wato mataimakin shugaban kasa, akwai wani kwamiti na musamman da ke lura da irin wa'annan abubuwa na wato ainihin fasaha. To muna ƙoƙarin ganin yadda kuma za mu tura muryarmu wa ƙungiya a sama a Abuja su ga cewa lalle lalle wannan bawa Allah ya samu tallafin da ya dace domin a ƙarfafa duk wani matashi da yake da irin wannan kudirin ganin cewa ayyukan kimiyya da fasaha sun tabbata kuma sun yi abun amfani wa al'ummar jihar Borno, Najeriya da kuma ma gaba ɗaya al'ummar duniya.